بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku wannan lokaci mai albarka cikin wannan kwanaki masu tarin alkhairi da albarka, kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan mai albarka. Babu shakka dukkan al'ummar musulmi, musamman wanda ya san daraja wannan kwanaki, yana cikin farin ciki da Allah ya masa baiwa ya raya shi ya nuna masa wannan lokaci, don yana cikin albarkar rayuwa Allah ya dinga nuna maka Ramadan kuma ya sa ka cikin wanda suka azumce shi, suka raya dararensa. Babu shakka yana daga cikin keɓance-keɓancen wannan kwanaki guda 10 shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tabbatar cewa yana yi ninninka abubuwa da yake na ibada na raya dare sama da abin da ba yana yin abin da baya yi a ragowar darare. Ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallama dama an san a sunnarsa da rayuwarsa kullum cikin raya dare yake. Haka tun Ramadan ya zo yana raya dararen nan, amma in aka ce goman ƙarshe ta zo ya ta shigo, yana ƙara dage dantse wajen addu'a, kamar yadda Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta faɗa. Bayan haka kuma ana so ya zama na lallai ba kai kaɗai kai ba, wanda yake da iyali ya tashi ya raya dare kuma ya tashi iyalinsa, ya ‘ya'yansa, matansa, ya zamana ko da ba su tafi masallaci da ake yin sallar tahajjudi ba, to lallai su zauna a gida, sai tashi iyalinsa su raya wannan darare. Yana daga cikin keɓance-keɓancen wannan wato dare shine ana yawaita wato tsayuwar daren, ana tsawaita ta, shine ita kanta sallar a tsawaita ta, a tsawaita tsayuwa, a tsawaita ruku'i, a tsawaita sujuda da sauransu. Sannan a lazumci karatun Alƙur'ani da yawa. Sau da yawa mutane ba su fahimci abubuwa da ake raya dare da su ba. Ba ana nufin kawai sai sallah kaɗai ba, a'a, ɗan adam ya zauna yana tuna Allah, yana tuna ran da zai tsaya gaban Allah. Ita kanta wannan ibada ce kuma raya dare ce. Bayan sallolin nan, ai shi ya sa ma Allah ya bi wanda suke tuba can ƙarshen dare ko yake cewa wal mustaghfirina bil ashar wa bil ashari hum yastaghfirun. Lokaci ne da za ka tuna Allah, ka dinga hararo abubuwa da aka faɗa na alƙiyama da irin tashin hankali da yake ciki, zai sa ka tuna girman Allah, kai kuka, ka malala, ka ƙara neman gafarar Allah, ka ƙara gyara tsakaninka da Allah, ka ƙara gyara tsakaninka da bayin Allah. Shi kansa wannan raya dare ne. Ka tuna kuma ayoyin Allah, ka tuna ni'imomin Allah da ya maka da ayoyin Allah da ya bayyana muke ganin sa a fili, don mu ƙara tsoronsa mu koma gare shi. Haka duk wani nau'ika na ibada ana so a yawaita a wannan 10 na ƙarshen Ramadan, saboda akwai wani dare mai tarin alkhairi da albarka da Allah ya ɓoye shi, shine wannan dare na Lailatul Qadr, wanda ga sura nan sukutun da take bayani: inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan dare ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mu neme shi a goman ƙarshe. Saboda haka wanda yake kwaɗayi ya dace da wannan goman ƙarshe shine ya dage gaba ɗaya wannan kwanaki. Dama yana raya, ya raya 20 da suka wuce, to nan ya ƙara dage dantse, kada ya bar wani dare ya wuce shi, domin ka raya daren, tunda a cikin dararen suke wannan guda 10, a nan Lailatul Qadr yake, za ka dace a ciki insha Allah.
Ƙara jan hankali na, duk ibadun da muke, kamar yadda muka sani, ko ba a Ramadan ba, Allah baya karɓa daga kowane aiki sai wanda aka yi dan shi, aka nufe shi da shi. Mu tsarkake zuciyarmu, mu tabbatar da ikhlasi a ciki, mu yawaita salloli. Ana so a yawaita tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, a yawaita istighfari dan a dace da wannan dare. Har ma dan ƙara neman wannan dare ne fa ma aka shar'anta mana itikafi. Itikafi shine wato lizimtar masallaci, zama cikin masallaci da ibada, da kuma yanke alaƙa da duk wani abu na duniya, ya zama na bawa gaba ɗaya a wannan kwanaki ko lokutansa gaba ɗaya bawa Allah, cikin yawan ambatan Allah, yawan nafilfili, yawan karanta Alƙur'ani, yawan tasbihi, yawan tahmidi, yawan tahlili, yawan takbiri, yawan istighfari, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, lazimta addu'o'i, musamman addu'o'i wanda suke wato sun tattara dukkan alkhairan duniya da lahira, irin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A lazimci wannan duka duka wannan laliban wannan dare ne. Idan kai muwafaka, Allah ya datar da kai da wannan dare na Lailatul Qadar fa, dama dare ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mala'iku dodo dodo suna ta sakkowa a wannan dare, har da ma mala'ika Jibrilu. Kuma wannan dare gaba ɗaya aminci ne a cikinta, babu wani abu da mara kyau a ciki. Saboda haka ka lizimci wannan dare, ka raya shi, domin in ka dace daren nan da aka ce guda ɗaya khairun min alfi shaharin, alfi shaharin in ka irga za a ga shekara 83 da wata 3. Kuma a wannan darare da kake wannan ibada, ka kula da addu'a da Sayyidatina Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullahi, idan na dace da wannan dare me zan ci? Sai ya bata wani sirri mai ƙarfi, saboda magana ce ta harshe ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, haƙiƙa kai mai yawan afuwa ne, kana son afuwa, Allah kai mun afuwa. Wannan addu'a layi ɗaya ta tattara dukkan arziki da alkhairin duniya da lahira. Saboda haka lokacin da kake raye dare, irin wannan addu'o'i bayan ibada da sauransu, ka lizumci wannan addu'a. Haka dan neman yardar Allah da dacewa da wannan kwanaki, yan uwa, abubuwa da muke na infaki, to in a cikin 10 tun daga 1 daga wata har zuwa 20 akwai wani infaki da kake, to idan fa goman ƙarshen nan ta zo nan ninka dan neman yardar Allah, kai kamun kafa da wannan, Allah ya sa ka cikin wanda za su dace da wannan dare. Domin kullum irin yadda ka kyautata, irin yadda ka dace kake ƙoƙari wajen ayyukanka, ka ƙara kyautata su, ka nemi yardar Allah, to kullum za ka sami kyakkyawan karɓuwa wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Domin inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah kaɗai yana karɓa ayyuka ne ga wanda suka ji tsoronsa.
To akramakallahu, ka yi maganar shiga ittikafi. A ittikafi, a kowane irin masallaci mutum zai je shiga ittikafi, ko kuma sai masallacin Juma'a shi kaɗai ne mutum zai iya shiga ya yi ittikafi? Saboda an ce ittikafi idan ka shiga masallaci babu fita har sai a wannan kwanaki na goman ƙarshen Ramadana sun ƙare, kuma duba da cewa za a iya samun sallah ta Juma'a a cikin wannan rukunin kwanaki na goman ƙarshe ɗin.
Ya danganta da kwanakin da mutum zai yi itikafi. Idan ya samu masallaci, an fi so a yi a jami'i inda duka abubuwa na buƙata, don duk masallacin da ya zama misali na Juma'a, za ka ga akwai banɗakuna, akwai yalwa, akwai duka abubuwa na biyan buƙata. Saboda haka idan mutum zai shiga itikafi wanda zai yi na wannan kwanaki ne gaba ɗaya 10 da Juma'a za ta shigo, to sai ya samu masallaci wanda yake na Juma'a, kasancewa zai samu sallar Juma'a ciki, kuma sannan duka abubuwa na buƙata da zai dinga fitar da shi daga masallaci zai same su a wannan masallaci. Musamman yanzu yadda muke gani abubuwa na addini suna ƙara kyautatuwa, kaga masallatan Juma'a an yi wadatattun banɗakuna, an yi wadatattun gurare, an ma tanadi kamar munan masallacinmu wanda za su yi itikafi, Mun tsara musu tsari mai kyau da inda za su aje kayansu, a ba kayan nasu kula, da inda za su zauna su ci abinci, banɗakuna ga su nan da tsafta a wadace. Saboda haka akwai wuta, babu wani duk wani abu na buƙata ta yau da gobe da ruwa wadatacce duka ana da shi. Saboda haka idan mutum ya sami irin wannan inda zai ƙara samun nutsuwa, tunda ana son lazumtar masallaci, in ba wata larura mai girma ba, ba buƙatar wanda yake itikafi a ce yana fita don wata buƙata in ba ta zama tilas ba. Haka wannan tambaya da kai, ina ƙara jan hankalin wanda suke itikafi su daina shagaltuwa da abubuwa na duniya. Dama ka shiga ne don ka yanke alaƙa da komai, ka ƙara fuskantar Ubangiji da ibada da kyautatawa. Kuma su taka tsantsan wajen shagaltuwa da harkar wayan nan da ba da labari. Sai ka ji wannan yana waya, wannan ya yi post, wannan ya ɗau hotonsa. Abin takaici, abin baƙin ciki, kana ta rusa kanka, kana rusa ibadarka. Kowa ka shagaltu da waya. Kana ina? Ai na ai mun shiga itikafi, ai kaza ka. Wannan duka zai zama abubuwa ne da mutane ya kamata su ba kulawa, su taka tsantsan, ya su yi ƙoƙari su haƙura wannan kwanaki, su shagaltu da ibada da roƙon Allah alkhairai na duniya da lahira.
Akramakallah, akwai zuwa ƙiyamar laili kuma akan manta da sallar asuba. Ta yaya za a kula da na farilla ko da nafilan ta zo sai haɗa da ita?
Wannan babban ganganci ne, babban kuskure ne. Ita farilla ita ce abin da Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Wajibi ne, wajibi ne mutane su san girman farilla, musamman ita kanta sallar asuba tana daga cikin, a cikin sallolin ma ita ta musamman ce. Kowa ya dinga ɗaukar abin da zai iya na ita kanta, yadda zai raya dare da kuma yadda ba zai wato yi asarar sallarsa ta farilla ba. Don ba wani abu na farko da bawa ya fi kusanta Ubangiji da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, Annabi sassan ya faɗa hadisi kudusi cewa bawa na bai kusance ni da wani abu ba sama da abin da na farlanta masa. Ita na fulfuli kuma ita kanta akwai irin fa'idoji da alkhairan da suke ciki. Na'am, ko a jiya huɗu ba na yi akan wannan goman ƙarshe, kamar na san za ku wannan tambaya in ka misalin yadda mutane za su kula da farilla. Wasu sai su ba za su yi tahajjudin ba, su sun kiyaye farilla ya ishe su. Eh, tabbas farilla Allah zai tambaye ka, amma ka sani duka duka abin da ka sani na farilla sai da Allah ya raba masa wata ibada ta taɗawu'i da take bin sa. Sallah biyar da muke akwai sunanin rawatib na fulfuli da muke. Azumi akwai na nafulfuli, akwai na farilla ko? Aikin hajji sau ɗaya Allah ya farlanta maka, amma in kana da hali bayan kayi ɗayan nan sai kai wani sau 100. Duka me yasa? Ranar alkiyama ya tabbata bawa zai zo gaban Allah, sallar ita za a fara duba, amma sai zamana farillar ta tawaya. Mu yanzu ina ma sallar ta mu take? Sallar da muke tun da muka kabbar hamma idan lissafin duniya muke, tunane tunane muke, baka san ma me kake yi ba, baka ma tsaya kan abin da ma sallah ake so ta gini ba. To yawan kula da nafilfili da kula da su, ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki ga bawa a gaban Allah, ga sallah an duba akwai matsala inda ta kakkarye, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku, ku duba littafin bawan nan nawa ko yana da nafilfili da yake. In aka duba sai a ga ya Ubangiji yana da su, sai ya ce ku ɗora masa inda farillarsa ta karye. To ya kake tsammani in aka ce kwata-kwata baka da wannan? An fahimta? So da kowanne matsayinsa daban, amma dole ne a san cewa abin da duk aka ce farilla ne, to fa in ba shi komai ya rushe. Tunda wannan da aka ce a tashi nafilar, a ɗau nafila a ɗora kan farillar ta tashi, ai kaga akwai farillar naukasa ta samu, sai wannan ta tashe ta. Ashe idan ka rusa waccan ta farkon ta farilla, wannan nafilar ba ta da amfani a gunka. Saboda haka wajibi ne duk wanda ya san Inda yake sallar tahajjudi ko wanda zai yi a gida ya zamana ya kai lokacin ya ƙure, to kada ya kwanta, ya daure har ya yi sahur, ya samu sallah ta sallar asuba a cikin jam'i, sannan sai ya komo gida ya kwanta. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Allah ya dacar da mu, Allah karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin wanda za su dace da wannan dare mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.